The Muslim Ummah are to remain united, peace-loving and helpful for Allah's continued blessings. Senator Wamakko and Governor Ahmad Aliyu Sokoto witnessed five weddings in the metropolis. Sokoto Historical Development and Heritage Initiatives calls for the creation of Gobir State in the present Sokoto State. Hello everyone, and thank you so much for staying with us on Alu TV News on this Friday, the 25th of July 2025. I am Amina Hassan Gumi with the news. You're welcome. Faith is a powerful bond that unites Muslims, promoting love, peace, and assistance among them. This was coming in a stirring Friday sermon at the Usman bin Affan Juma'at Mosque in Sokoto, Sheikh Yahuza Shehu Tambuwal, who emphasized the importance of faith in building strong, harmonious communities. Abdulrashid Wadata Buhari attended the congregational prayer and has more on the story.
The Chief Imam, while delivering his sermon, described the importance of faith in promoting unity, love, peace and assistance among Muslims, enabling them to build bridges of understanding and compassion and to support one another in times of need. He emphasized that the faith is the foundation upon which unity, love, peace and assistance are built, and it is only when the Muslim community stands together in faith that they will become stronger and more resilient. Sheikh Tambuwal drew on Islamic teachings to illustrate the role of faith in building strong and harmonious communities, especially in their daily lives as well as for their hereafter.
فقد أمركم الله بذلك في كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وعنا معهم بإحسانك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
The Imam later led two Jumat Raka'at prayer.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر.
الله أكبر.
The congregational prayer had in attendance Governor Ahmed Aliyu Sokoto, his deputy Engineer Idris Muhammad Gobir, APC leader Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, Speaker Tukur Bala Bodinga, Minister of Labour and Employment Muhammad Maigari Dingyadi, and that of State Works Muhammad Bello Goronyo, top government officials, members of the State Executive Council, members of the State House of Assembly, politicians, ulamas, members of business communities, among others. Abdulrashid Wadata Buhari, Alu TV News.
The governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu, and APC leader Senator Aliyu Magatakarda Wamakko have presided over five weddings in the metropolis. The event took place at Usman bin Affan Juma'at Mosque, Gawon Nama, after the Juma'at prayer following their arrival from an official trip in Abuja. Government House correspondent Nasir Abubakar Kiri has the details.
The two leaders and their entourage directly headed to the mosque from the Sultan Abubakar III International Airport, where mammoth of crowd converged to welcome them from the trip. The first wedding is between Fudio Bello Idris, the son of Bello Idris, majority leader of the Sokoto State House of Assembly, and his bride Aisha Abubakar. The Minister of Works, Bello Muhammad Goronyo, represented the groom, while Senator Aliyu Magatakarda Wamakko stood in for the bride. The second wedding is between Hassan Muhammad and Rukaya Bello, where the Speaker, Sokoto State House of Assembly, Tukur Bala Bodinga, stood in for the groom, while Senator Aliyu Magatakarda Wamakko represented the bride. The third wedding, in which the knot was tied between Abdullahi Yakubu Saidu and Aisha Murtala Isa, where the federal lawmaker representing Kware Wamakko at the National Assembly, Ahmad Abdullahi Kalambaina, represented the groom, while the state deputy governor, Engineer Idris Muhammad Gobir, stood in for the bride. The fourth wedding between Ahmad Barade Sirjalo and Karima Abubakar Mahi saw the groom's brother Ahmad Sirjalo representing him, while the chairman of the Sokoto State Local Government Service Commission, Ahmad Barade Wamako, stood in for the bride. The last wedding was between the state deputy speaker Kabiru Ibrahim Kwari and Amina Sarkin Sudan, daughter of the former Nigerian ambassador to South Africa, Shehu Malami Sarkin Sudan, who had the representation of the Minister of Labor and Employment, Muhammad Maigari Dingyadi, for the groom. The former governor of Old Sokoto State, Malam, have been paid for the third and fourth weddings as dowry, while 300,000 naira, 500,000 naira and 250,000 naira were for the first, second and fifth wedding respectively. Mallam Bashir Gidan Kanawa and Sarkin Malaman Sokoto, Malam Yahya Muhammad Boyi, solemnized the entire weddings, followed by special prayers for Allah to bless the union.
إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، na
Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
The State Project Monitoring and Verification Steering Committee has inspected several road network projects awarded by the Sokoto State Government. Aminu Al-Hussein Amanawa reports.
The inspected projects included Koko to Dandi Road, a nine road network at Arkilla Layout, Arkilla Runabout, joint roads linking Kaduna, Dendo and Mangoro, and the Sultan Abubakar III International Airport Road. Chairman of the committee, Ambassador Abubakar Shehu Wurno, during the visit, expressed satisfaction with the quality of work done on the projects.
And the job we have so far seen is quite good, honestly. There was provision of enough culverts, provision also drainages from both sides. So it is about 531 meters length, and the job was okay. It was carried out by whose contractor? I can't remember him, but the job is okay. We are also able to inspect Arkilla complex of roads, joint roads, plus a roundabout. The roundabout was very much okay. It was done very well, and the committee has seen all the culverts, drainages, and the shoulders.
Ambassador Wurno appreciated Governor Dr. Ahmad Aliyu's effort in transforming key sector of human development in Sokoto State. The committee noted that the roads were constructed with culverts and drainages to ensure durability.
For this project we have inspected so far this afternoon, they are okay as far as the committee is concerned. They are executed according to the bill of quantity and the term of agreements given to the contractor. So we don't have any issue with any contractor. The committee is in position to recommend for payment so that they will continue.
The chairman was accompanied by some team members during the inspection to include Yusuf Nawawi, Alhaji Shehu Usman Ladan, Alhaji Malami Labbu, Alhaji Mansur Marafa, Alhaji Sani Musa Treta, Alhaji Suleiman Bajini Galadanci, Alhaji Usman Muhammad Sifawa, and Secretary of the Committee Altine Umar Yabo. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Alright, don't forget, our viewers, you're still watching Alu TV News transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us through our social media handles at Alu TV on our YouTube channel. While on our Facebook page, you can view us on Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV to watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news will now continue. Sokoto Historical Development and Heritage Initiatives has called for the creation of Gobir State from the present Sokoto State.
The group made the call during a press briefing ahead of the public hearing town hall meeting on the proposed amendment to the 1999 Constitution as amended, which was expected to be held tomorrow. Aminu Al-Hussein Amanawa has more on the story.
Addressing the newsmen, the Secretary of Sokoto Historical Development and Heritage Initiatives, Professor Muazu Shamaki, revealed that the creation of a new Gobir State will bring governance closer to the people, facilitate equitable resource allocation and infrastructural development, enhance political participation and representation, and improve security coordination at the grassroots.
Creation of Gobir State is timely, is long overdue, is critical, it's high time Gobir State should be created in view of the enormous resources we have in the area. Creation of Gobir State does not mean that we are splitting ourselves as people. No, we remain united. We have a combination of Gobirawa, Torankawa, Fulani, Zabarmawa, and we remain united with dignity, with respect, and love for one another.
Chairman of the forum, Dr. Balarabe Shehu Kakale, he said the forum will present 15 memoranda to include the renaming of some local government areas of the state to reflect the ideals, heritage and history of the Sokoto Caliphate, as well as the creation of Shuni and Danchadi local government.
Well, I came here to really meet the media team has been a very, very important component of our national polity. Fourth Estate of the Realm, to present to you our intent for proposed constitutional amendment bills that my group and associations have going to present tomorrow. Inshallah, 15 constitutional amendment group, I mean, bills, six that has to do with Sokoto, and then around 10 that have a national impact. So that's the reason we came today, and we really want to thank you for receiving us.
Commenting, Shehu Garba Takatuku from Muhajirun Wal Ansar family said their proposed submission will be constitutional roles for traditional institutions.
My role is that I wrote a memorandum. And this memorandum, I'm challenging the separation of powers of Nigeria's constitution. Nigeria's constitution has executive, legislature, and judiciary. We want Nigeria to think and unite and think about including, incorporating traditional rulers as fourth tier of government in accordance with separation of powers. If we have separation of powers, is the mother of the constitution.
According to the forum, the proposals aim to promote good governance, education, and economic development of Sokoto State and Nigeria as a whole, hoping that the National Assembly will consider their proposals and incorporate them into the constitutional amendment bills. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
The Nigerian Police Force Sokoto State Command has arrested one Adamu Hamisu, who specialized in vandalizing transformers and stealing electric equipment in Bodinga Local Government Area of the state. Abubakar Tauba reports that over 100 pole wires and countless armored cables were carted away. His report.
Tuluwa, Runjin Abdu, Gidan Cediya, Badawa, Runjin Jatau and Umara are all villages in Bodinga Local Government Area that have been suffering from the theft of armored cables and vandalism of transformers. Residents from the affected areas reported that hundreds of armored cables were cut from the pole wires by thieves. Speaking to Alu TV News, some residents narrated how they managed to arrest one Adamu Hamidu from Gandari, who is being accused of stealing their armored cables and transformers in the area. They added that due to the vigilance in the area, they caught a person who had entered a transformer and stolen its oil three times. He was later arrested while attempting to steal the transformer in Badawa village. On his part, Alhaji Aminu Umar, the chairman of the multipurpose committee in the area, commended Senator Aliyu Magatakarda Wamakko for providing electricity to all the villages in the area, which is now being affected by theft. Umara appealed to the Sokoto State government to assist them in restoring the electricity supply to the areas. He also urged security agencies in the state to do the needful. While commenting, the Sokoto State Police Public Relations Officer, Ahmad Rufai, stated that suspect was arrested.
While attempting to steal oil from the transformer. He added that he had confessed to the crime.
He was brought to the division by 7 in the morning, that's on 25th of July. Bringing him down to the division, we quickly moved him to the general hospital to check on his health because he was brutally injured. After which investigation continues, he confessed to the offense of previously taking away or stealing away such transformer oils, but not that of that village, but the village across or within.
Rufai also mentioned that both the suspect and his accomplices are in custody for further investigations. He urged the public not to take the law in their hands and to report any suspicious activities to the nearest police station.
So there is no way that people should take laws into their hands, because taking laws into their hands will attract, well, let me say, will ignite many problems in the society.
While compiling this report, another suspect was arrested in the area for the same suspected offenses and was subsequently handed over to the police for further investigation. The police command assured that they will be charged in court once the investigations are complete. Abubakar Abubakar Tauba, reporting for Alu TV News.
And to end the news, here are the main items that made the headlines. We reported to you that the Muslim Ummah have been urged to remain united, peace-loving and helpful for Allah's continued blessings. We also brought you that Senator Ali Magatakarda Wamakko and Governor Ahmad Ali Sokoto have witnessed five weddings in the metropolis. We also told you that the Sokoto Historical Development and Heritage Initiatives has called for the creation of Gobir State in the present Sokoto State. And that has been the news. On behalf of the news editor Bashir Abubakar and the production team, I am Amina Hassan Gumi saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Thanks for watching.
Malam Bashiru ɗan gidan Kanawa, girma ilahu yau shi ya baka. Taron kai da sarki yamma, kowa ya san ƙauna ce hakika.
A madadin mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, PhD, FCNA ACIT, da mai girma jagoran jam'iyyar APC na jihar Sokoto, Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, sanata mai wakiltar Sokoto ta Arewa a Najeriya, suna farin cikin gayyatar kafatanin ilahirin 'yan uwa masoya da masu fatan alkhairi domin su shaida ɗaurin auren 'ya'yansu, Injiniya Babangida Ibrahim da Sauda Bashir Gidan Kanawa. Za a yi gagarumin ɗaurin auren kamar haka a gidan Malam Bashir Gidan Kanawa, plot mai namba 10 a shiyar Kwasai, Old Airport da ke nan Sokoto, ranar Asabar 25 ga watan Yulin shekarar 2025 da misalin ƙarfe 2:30 na rana. Wannan saƙon gayyata ne ga dukkan 'yan uwa da abokan arziki. Allah ya ba da ikon halarta, amin.
Malam Bashiru ɗan gidan Kanawa, girma ilahu yau shi ya baka. Taron kai da sarki yamma.
An buƙaci al'ummar Musulmi da su kasance masu haɗin kai, son zaman lafiya da ma taimako domin samun ɗimbin falalar Allah Maɗaukakin Sarki. Sanata Wamakko da ma Gwamna Ahmad Aliyu sun jagoranci gudanar da ɗaurin auraki guda biyar a nan ƙwaryar birnin Sokoto. Wata ƙungiya mai hankoron raya al'adu da ma bunƙasa tarihin jihar Sokoto ta bayyana buƙatar da ke akwai na samar da jihar Gobir daga cikin jihar ta Sokoto. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin labarun Alu TV. Yau da muna Juma'a 25 ga watan Yulin 2025. Sunana Aminu Alhussein Amana, sai ku gyara zama domin ganin yadda labaran za su kasance.
An yi amannar cewa imani wani ginshiƙi ne da ke ƙarfafa da haɗin kai a tsakanin musulmai da ma cusa soyayya da ƙaunar juna da ma zaman lafiya tare ma da taimakon juna. Babban limamin masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke unguwar Gawon Nama a nan ƙwaryar birnin Sokoto, Sheikh Yahuza Shehu Tambuwal, shine dai ya wannan amannar lokacin da yake bayyana muhimmancin da ke akwai dangane da ƙarfin da ke tattare da imani, musamman ma na samar da ginshiƙai da kuma haɗin kai a tsakanin al'ummomi. Wakilinmu Abdulrashid Wadata Buhari ya halarci wajen da aka gudanar da sallar Juma'ar, yana kuma kan layi da cigaban rahoton.
Da yake gabatar da huɗubar tasa kuwa, babban limamin ya bayyana muhimmancin da ke ga imani wajen samar da haɗin kai, soyayya, zaman lafiya kana da taimako a tsakankanin musulmai, wanda shi ne kaɗai zai ba su damar fahimtar juna, ƙauna da tausayin juna da ma taimakawa junansu a lokacin da kowa yake da buƙata. Ya kuma jaddada cewa a kan imani ne aka yi ginshiƙi na gina haɗin kai da soyayya kana da zaman lafiya da ma taimakawa al'umma, wanda idan al'umma ta tsayu kaɗai akan imani ne za ta samu kyakkyawan haɗin kai da ma ƙarfi da juriya baki ɗaya. Sheikh Tambuwal ya janyo ayoyi da dama daga cikin Alƙur'ani mai girma da ma hadisan Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam domin bayyana irin muhimmanci da rawar da imani yake takawa musamman wajen gina al'umma mai ƙarfi da ma samar da jituwa da rayuwa mai kyau musamman a harkokinsu na yau da kullum kana da gobe ƙiyama.
Tambayi Ali ibn Abi Talib da Allah tabbata a gare sa, yaya za ka mu da bayani game da yadda kuke son Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ali ibn Abi Talib ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi soyuwa gare mu fiye da kawunanmu. Annabi mun fi son sa fiye da dukiyarmu. Annabi mun fi son sa fiye da uwayenmu maza da mata da suka haife mu. Saboda haka dukkanin komai Annabi, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukin sarki ya riga ya fifita su akan wannan. Saboda haka muna roƙon Allah madaukin sarki ya tabbatar mana da alkhairi.
Daga bisani kuma limamin ya jagoranci sallar Juma'ar mai raka'a biyu.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر.
الله أكبر.
Sallar Juma'ar ta wannan makon kuwa ta samu halartar gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu Sokoto da mataimakinsa Injiniya Idris Muhammad Gobir da jagoran jam'iyyar APC Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da kakakin majalisar dokoki Tukur Bala Bodinga da ministan ƙwadago da samar da ayyuka Muhammad Maigari Dingyadi da ma ministan ƙasa na ma'aikatar ayyuka Muhammad Bello Goronyo, manyan jami'an gwamnati, mambobin majalisar zartarwa da mambobin majalisar dokokin jihar Sokoto, 'yan siyasa, malamai, 'yan kasuwa da ma saura daga cikin al'ummar musulmi. Abdulrashid Wadata Buhari, labaran Alu TV.
Gwamnan jihar nan ta Sokoto Dr. Ahmad Aliyu da ma jagoran jam'iyyar APC Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko sun jagoranci gudanar da ɗaurin aurakin aure guda biyar a nan ƙwaryar birnin Sokoto. Ɗaurarkin auren dai an gudanar da su ne a masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke a unguwar Gawon Nama, jim kaɗan bayan dawowarsu daga wato tafiya a birnin tarayya Abuja da mahalartar sallar Juma'a ta wannan makon. Wakilinmu na fadar gwamnatin jiha Nasir Abubakar Kiri na da ƙarshen rahoton.
Shugabannin biyu da tawagarsu kai tsaye sun nufi masallacin inda aka ɗaura auren bayan dawowarsu daga filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na tunawa da Sarkin Musulmi Abubakar na uku. An ɗaura auren farko tsakanin Fodiyo Bello Idris, ɗa ga Alhaji Bello Idris, wanda shi ne shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, da shi da amaryarsa Aisha Abubakar. Ministan Ayyuka Bello Muhammad Goronyo shi ne ya wakilci ango, yayin da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya wakilci amarya. Aure na biyu an ɗaura shi a tsakanin Hassan Muhammad da Rukayya Bello.
Inda kakakin majalisar dokoki na jihar Sokoto Tukur Bala Bodinga ya wakilci ango, yayin da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya zamo lawali ga amaryar. Aure na uku da aka ɗaura yayin bikin shine a tsakanin Abdullahi Yakubu Sa'idu da amaryarsa Aisha Murtala Isa. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Kware da Wamakko a majalisar ƙasa Ahmad Abdullahi Kalambaina shine ya wakilci ango, yayin da mataimakin gwamnan jihar Sokoto Injiniya Idris Muhammad Gobir ya tsayawa amarya. Ɗaurin aure na huɗu an ɗaura shi a tsakanin Ahmad Barade Siri Jallo da Karima Abubakar Mahi, inda ɗan uwan angon Ahmad Siri Jalo ya wakilce shi, yayin da shugaban hukumar ɗaukar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jiha Ahmad Barade Wamakko ya wakilci amarya. Aure na ƙarshe da aka ɗaura shine a tsakanin mataimakin kakakin majalisar dokoki na jihar Sokoto Kabiru Ibrahim Kwari da amaryarsa Amina Sarkin Sudan, ɗiya ga tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Afirka ta Kudu Marigayi Shehu Malami Sarkin Sudan, wanda ya sami wakilcin ministan ƙwadago da samar da ayyuka Muhammadu Maigari Dingyadi, inda ita kuwa amaryar tsohon gwamnan tsohuwar jihar Sokoto Malam Yahya Abdulkarim ya wakilce ta. An biya kuɗin sadaki lakadan naira 200,000 ga kowane aure na uku da na huɗu, yayin da aka biya naira 300,000 ga aure na biyu, 500,000 ga aure na uku, yayin da aure na ƙarshe aka biya jimillar kuɗi naira 250,000. Mallam Bashir Gidan Kanawa da Sarkin Malaman Sokoto Malam Yahya Muhammad Boyi su ne suka ɗaura auren, inda daga bisani aka gabatar da addu'o'i na musamman domin Ubangiji ya albarkaci wannan auren.
إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، na ɗaura wa Fodiyo Bello Idris aure da Asiya.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Nasir Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
Kwamitin da gwamnatin jihar nan ta Sokoto ta kafa domin saka ido dangane da ayyukan da take aiwatarwa ya kai ziyarar dudduba wasu daga cikin muhimman ayyukan da aka aiwatar, musamman tituna a ƙwaryar birnin Sokoto wanda gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da kwangila. Ga ci gaban rahoton. Muhimman ayyukan da kwamitin ya ziyarta dai sun haɗa da aikin titin Koko zuwa Dande da kuma rukunan titunan nan guda tara da ke kan unguwar Arkilla Layout, sai kuma Arkilla Runabout wanda ya haɗa wato titunan Kaduna, Dando da ma Mangoro, da ma wato titin da ya zarce zuwa filin tashi da saukar jiragen sama na Sarkin Musulmi Abubakar na uku da ke nan Sokoto. Da yake magantawa jim kaɗan bayan kammala ziyarar, shugaban kwamitin Ambasada Abubakar Shehu Wurno ya bayyana gamsuwa dangane da abubuwan da ya ganewa idon nasa.
Daga cikinsu akwai wata hanya da ake cewa Koko Road da Dendo, wadda ta ɗauko daga bakin babban titi ta yo kwana har ta shigo kuma ana titi. Tana da tsawon mita 531. Akwai tsare-tsaren kwalbatoci gare ta da kuma tsare-tsaren drainage, wato gota ta ruwa. To mun diba waɗannan duka kuma mun diba hanyar. To yadda dai kwamiti ya gani, ba mu ga wata matsala ba. Wannan mai aikin nan ya yi aikin da ya kamata, kuma kwamiti ya yanke shawara shi ba da recommendation a biya shi kuɗi don su ci gaba da wasu ayyuka can wasu wurare.
Ambasada Abubakar Wurno da haka ya ba wa gwamna Dr. Ahmad Aliyu bisa namijin ƙoƙarinsa na ci gaba da fitowa da abubuwan da za su ingantar da rayuwar al'ummar jihar Sokoto a gaba. Kwamitin ya bayyana cewa ayyukan da ya lura da su an aiwatar sun haɗa da samar da kwalbati da magudanan ruwa domin samun inganci na ayyukan. A lokacin ziyarar dai, shugaban kwamitin na tare ne da rakiyar mambobin kwamitin da suka haɗa da Yusuf Nawawi, Alhaji Shehu Usman Ladan, Alhaji Malamin Labbo, Alhaji Mansur Marafa, Alhaji Sani Musa Tureta, Alhaji Suleiman Bajin Galadanci, Alhaji Usman Muhammad Sifawa da masu sakataren kwamitin Alhaji Altine Umar Yabo. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
To masu kallo, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Alu TV da ke Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Za ma ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Alu TV, sai kuma Facebook Alu TV News. Kazalika za ku iya sauke manhajar mu musamman a Play Store da kuka rubuta Alu TV domin kallon labaran mu kai tsaye kuma sauran sharan da muke gabatarwa. Wata ƙungiyar ke hankoron farfaɗo da tarihi da ma al'adun jihar Sokoto ta bayyana buƙatar da ke akwai na samar da jihar Gobir daga jihar nan ta Sokoto. Ƙungiyar dai ta yi wannan kiran ne a taron manema labarai da suka gudanar yau ɗin nan gabanin soma taron jin ra'ayin jama'a dangane da bita da ma yin garan bawul ga kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 wanda ake sa ran gudanarwa a nan Sokoto a gobe idan mai duka ya kai mu. Har wa yau ga ci gaban rahoton wakilinmu. Da yake magantawa da manema labarai, sakataren dandalin kula da tarihi da al'adun Sokoto, Farfesa Mu'azu Shamaki, ya bayyana cewa ƙirƙirowa da sabon jihar ta Gobir zai taimaka musamman na ganin an samu kyakkyawan shugabanci a tsakanin al'umma, kula da rabon tattalin arziki da ma samar da ci gaba da ma ba wa al'umma damar shiga a dama da su a lamuran siyasa da ma wakilci da ma inganta sha'ani na tsaro.
A ɗaya daga cikin abubuwan da an matsaloli mu saboda mun yi nisa ga gwamnati, amma ƙirƙiro jiha zai ƙara kawo jama'a kusa ga gwamnati su more ma harkokin rayuwa na jin daɗi na gwamnati.
A nasa ɓangaren, shugaban dandalin Dr. Balarabe Shehu Kakale ya bayyana cewa dandalin zai yi yunƙuri na gabatar da kusan buƙatoci 15 wanda suka haɗa da sanya sunan wasu ƙananan hukumomi kan wasu daga cikin muhimman al'adu da sunayen mutane da suka hidimta wa daular Usmaniya, tare ma da ƙirƙiro da sababbin na ƙananan hukumomin Shuni da kuma Dancaɗi.
Mun buƙaci ƙirƙiro ƙaramar hukuma ta Shuni daga cikin gundumar Shuni da Bagi daga Dange Shuni Local Government da kuma ta ƙaramar hukumar Dancaɗi. Sannan kuma mun buƙaci canza wasu local government suna domin a mutunta da girmama tarihi da asali da gudunmuwa da wasu shugabanni na suka da Usmaniya suka yi. Kamar Sokoto South, mun ba da shawara a sa sunan Sarkin Zamfara Local Government saboda darajar shi Ahmadu Zaruku Mai Cin Mula na zama shi ya fara wannan sarauta da farko tun zamanin Sarki Muhammadu Bello da gudunmuwar da ya bayar. A Sokoto North kuma mun ba da sunaye na shugabanninmu, ɗaya daga cikinsu guda huɗu daga Umarunmu Alkammu Local Government ko kuma Waziri Gidado Lema Local Government ko kuma Abubakar Ɗanjada ko kuma sunan Muhammadu Galadima Doshiru. Haka ma mun buƙaci wuraren da shi Usman Dan Fodio ya zauna, wurare masu tarihi masu albarka, ya karantar, ya ilmantar, kuma ya jagora tarbiyya da kawo ci gaba a wannan yanki namu, musamman Degel da Sifa, a sa su cikin sunan local government ɗinsu, wato Gwadabawa a maishe ta Gwadabawa, Degel Gwadabawa Local Government. Ita kuma mun ba da ƙudurin Sifa a sa mata Bodinga Sifa Local Government.
Da yake magantawa, ɗaya daga cikin ahalin Muhajirun wal Ansar, Shehu Garba Takatuku, ya bayyana cewa su ma nasu bukatun su haɗar da ganin an sanya sarakuna daga cikin muhimman mutane da ke da rawar takawa a sha'ani na siyasance da ma gudanarwa na shugabanci.
Mu abin da muke so mu shine wato a ba sarakunan gargajiya ko kuma sarakunan musulunci ɓangare daga cikin constitution. Ka san a tsarin mulkin Najeriya akwai ɓangare guda uku wanda suke cewa executive, legislature da judiciary. To muna so su sarakunan gargajiya a maishe su arms na huɗu, ya zama National Council of Chiefs. To shine muke buƙata.
Me yasa kuke da wannan buƙata?
Saboda in aka yi haka nan za su samu 'yancin kansu, za su kuma ba da shawara da kawo fitowa da ayyukan ci gaba tun daga grassroots. A cikin ƙauyuka za ga akwai hakimin gamba, akwai hakimi mai takarda, akwai uban ƙasa, kuma akwai emir ko kuma sultan. Duk waɗannan tun daga ƙasa, duk wanda ka siyasa da ƙasa zai fara da su. Su wannan mutane a shawarwarin su, duk ko da ɓarawo ya shigo cikin garin, hakimi ya san kowane na. Duk wani baƙo ya shigo cikin gari ne ya san kowane na. Ba da ga al'adar mu babu wani mai shigowa a cikin wata ƙasa ba tare da an sanar da hakimin gari cewa ga wani ya zo ba. To shigo baki shi kasa ana aikata ayyuka na ɓanna ba tare da sanin sarakuna ba. Amma in akwai suna da 'yancin kansu, suna iya magana, suna iya ba da shawara, to za su yi magana ko da baƙo shigo za su faɗa ma hukuma ga abin da ke ciki, ga wanda ya shigo cikin ƙasar mu.
A cewar ƙungiyar dai, babbar manufar shine Samar da kyakkyawan shugabanci, inganta sha'ani na ilimi, tattalin arzikin jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya, inda suke fatan ganin majalisar dokoki ta ƙasa ta yi lura da buƙatun nasu tare ma da ɗabakar da su a daftarin kundin tsarin mulkin ƙasa da ake son yi wa garambawul. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta bayyana nasarar kama wani Adamu Hamisu, wanda ya ƙware da kuma ke zargi da ƙwarewa wajen satar transformer da ma wasu kayan lantarki a ƙaramar hukumar mulkin Bodinga. Wakilinmu na ɓangaren tsaro, Abubakar Tauba, ya rawaito mana cewar ɗaruruwan wayoyin wutar lantarki da ma na armoured cables ne aka yi awon gaba da su a lokacin wannan wato samaman. Ga ci gaban rahoton nasa.
Garuruwan Tulluwa, Runjin Abdu, Gidan Cediya, Badawa, Runjin Jatau da kuma Umara duk ƙauyuka ne da ke a ƙaramar hukumar mulkin Bodinga waɗanda suka kwashe shekaru suna fama da matsalar ɓarayi waɗanda ke sace wayoyin wuta da kuma ɓannata taransfomomi. Mazauna dai yankunan da lamarin ya shafa sun bayyana cewa ɓarayin dai sun yi sanadiyar sace musu wayoyi fiye da 100 daga saman cabe a yankin. Yayin da suke zantawa da sashen labarai na Alu TV, wasu daga cikin mazauna yankin sun bayyana yadda suka yi ƙoƙarin kama wani mai suna Adamu Hamidu, wanda shine ake zargi da satar wayoyin na wuta haɗi da transfomomi a yankin. Sun ƙara cewa sanadiyar rangadin da suke yi a cikin dare suka kama wannan mutumin, wanda har ya shiga cikin transformer da niyyar sace man da ke cikinta karo na uku. Daga baya aka kama shi a garin Badawa yayin da ke yunƙurin shiga wata transformer domin yin awon gaba da ita.
Lokacin da ya taho, waɗanda a kusa, waɗanda a can sun kace to ga wani na ya shigo, don saboda mu ko shigo da mashin ba magana muka mai ba, sai dai abin da muka mara da mu mu kama mi zai yi. Sai an kawo ma waɗanda an nan kusa. Da ya taho sai ya aji mashi nan bayan gidan ɗan gayya nan kaso ƴar Badawa, ya laɓa shi nan, ya zagaya nan duk sai da ya shiga lungu da saƙo, ya ga alamar dai babu kowa, ya taho. Eh, cikin dare, ƙarfe 4, ƙarfe 3:30 zuwa ƙarfe 4, ya aji mashi ne. Da ya aji mashi ne can, ya ɗauko jalka ta ɗiban mai. Dama karo uku shi na ɗiban mana man transformer. To da ya taho ƙasa, ya taho ya tattako ana biye da shi har ya kawo nan bakin gindin transformer ɗinmu. Ya taka, da ya taho ne ya ce mu an sa ƙaya. Da ya ce mu an sa ƙaya, to bai tsaya jan ƙaya ba, sai ya taka ya hau can. In ka ga wani noti can.
Sama ya hau.
Sama ya hau. To da can da ka gani tun wayo yayi. Sakowa ya hau ƙasa. To Allah ya kaddara dama kowa na hulki don abin ya riga ya dame mu. Sai an kayo ciri. Sai Allah ya kaddara ma kama shi ga hannu.
Farko sun yi mana sata na kebul wanda ke saukowa daga transformer zuwa pole da sama. Mun yi calculation kuɗi naira 90,000 wannan lokaci, muka haɗa muka biya. Daga baya kuma suka sake yi na biyu, kuma aka yi calculation ɗin mutanen gari suka kuma haɗa miliyan 2, aka haɗa a gyara. Kuma yanzu an kuma samun wata matsala da ke tasowa tsakanin Kwalfa zuwa Umara. Sun yanke mana pole waya kusan guda 11, sun cire wayar sun tafi da su. To shi a problem ɗin muke faruwa da shi akan matsalolin wayannan ɓarayin da suke damun mu.
A hannu ɗaya, Alhaji Aminu Umara, wanda shine shugaban kwamitin amintattu na yankin, ya jinjina ma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko akan sa musu hasken lantarki a yankunan su a lokacin da yake a gwamna, wanda halin yanzu sun samu matsala sanadiyar sace-sacen da barayi ke yi a yankin.
So an waye gari sun yanke muna waya tsakanin falwaya da falwaya guda 16, wanda yake wannan abin ya wuce talaka, dole sai gwamnati ta shigo ciki. Sannan kuma alhamdulillah rabbil alamin, duk gwamnatocin da sun ka gabata, kama daga gwamnatin mulkin soja har na farar hula, Allah bai kaddara kowace gwamnati ta yi muna wannan aiki na haɗa mu da wutar lantarki in ba gwamnatin mai girma Sanata Dr. Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko, wadda ta haɗa waɗanga garuruwan da na ambata, ta fitar da mu daga kuncin duhu na wutar NEPA. Yau gashi barayi sun haddabe mu, an kai wurin da sun yi mana satar da ba mu iya Haɗa kuɗi da mun ka gyara ta.
Har ila yau Umara ya ƙara kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta tallafa musu wurin mayar musu da hasken su na lantarki domin dai sauƙaƙa musu lamurra a yankin. Haka zalika ya kira ga hukumomin tsaro da su taimaka ainun wurin ganin wayanda suka yi wannan aika-aikar sun girbi abin da suka shuka.
Hukuma ta taimaka mana, ta kawo mana ɗauki ga irin abubuwan da an ka sace mana, wanda ya fi ƙarfin mu haɗa kuɗi mu yi. Na biyu, wanga da ya an kama, a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki gare shi wanda ba za a sake faru haka ba.
Yayin da yake jawabi, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, ya bayyana cewa wanda ake zargin dai tuni dai yana a hannu. Ya bayyana cewa dai an kama wanda ake zargin ne yayin da ke ƙoƙarin shiga transformer, ya kuma ƙara da cewa tuni ya aminta da laifinsa.
Ya ansa laihin cewa ya zo ne ɗiba wannan man na transformer, sannan kuma ya saba ɗiba, amma ba nan wurin ba, na zagayen wuraren wanda ba mu ƙasa a gwiwa ba. Ya faɗi wanda yake saidan ma wannan man, kuma da muke magana da kai yanzu haka receiver ma yana hannu tare da shi wannan mai laihin.
Har ila yau Rufa'i ya ƙara bayyana cewa wanda ake zargin da wanda yake sayar ma kayan dai na sata dukkaninsu dai suna ajiye a ofishinsu domin dai gudanar da bincike. Har ila yau ya yi kira ga al'ummar su daina ɗaukar doka da hannunsu, su rinka kai koken duk abin da ba su aminta da shi ba a ofishinsu mafi kusa.
So shawarar zan ba da, su bar ɗaukar doka da hannu. In sun ka kama, su kai ma 'yan sanda, sai su bi su ga yadda an ka yi musu da case ɗinsu. In ma nan bai musu daɗi ba, akwai gaban can, sai su je su kai kukansu gaba.
Yayin da nake haɗa wannan rahoto dai, an bayyana cewa an kama wani ɓarawo wanda ke ƙoƙarin shiga yankin domin dai satar wata transformer da kuma kayayyakin wuta, wanda tuni dai aka hannunta shi da jami'an tsaro da ke yankin domin dai gudanar da bincike. Har ila yau dai rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta bayar da tabbacin gurfanar da wanda ake zargin a gaban kuliya domin dai su girbi abin da suka shuka. Abubakar Abubakar Tauba, labaran Alu TV.
To da kuma wannan ne labaran na wannan lokacin suka kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimmai daga kanunsu. Tun da farko kun ji cewa an buƙaci al'ummar musulmi da su kasance masu haɗin kai da ma son wanzar da zaman lafiya da ma taimakon juna domin samun ɗimbin falalar Allah Maɗaukakin Sarki. Haka ma kun ji cewa Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da Gwamna Dr. Ahmad Aliyu sun jagoranci ɗaurin auraraki guda biyar a nan ƙwaryar birnin Sokoto. Da ƙarshe ma kun ji cewa ta cibiyar da ke hankoro na samar da ci gaba da ya shafi tarihi da ma al'adun Sokoto ta bayyana buƙatar da ke akwai na samar da jihar Gobir daga jihar nan ta Sokoto. To a madadin editan labaran Bashar Abubakar da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen samun nasarar su, Aminu Alhussein Amana da na fassara na karanto ke muku fata alkhairi. Salamu alaikum.